Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka kawo muku wani foto a shekaran jiya inda muka ce muku wannan shine matashin da ya fara ƙirƙirar moto mai aiki da wutar lantarki a cikin ƙasar Nijar. To yau dai ga bidiyon wannan matashi mun kawo muku ita. Wannan matashin dai sunan shi Abdulmajid, yana karatu ne a wata makaranta ta aikin hannu. Ya ce a lokacin da ya yi tunanin kawo moto mai aiki da wutar lantarki a cikin ƙasar Nijar, matasa da dama sun ce wannan moto ba zai yi aiki ba a cikin ƙasar Nijar. Ya ce bayan jajircewa a kan tsawon lokaci na yin aiki, ya ce yana mai farin cikin murnar gwada ma 'yan ƙasa Nijar da ya samu damar ƙera moto na farko a cikin ƙasar Nijar mai aiki da wutar lantarki. Wannan matashi dai ya ce ya jajirce da wannan aiki ba dare ba rana na ganin sai ya cika gurin shi a ƙasar Nijar. A yau dai gurin wannan matashin ya cika. A yau dai ga shi ya cika gurin shi na samun ƙera abun da yake buƙata. Inda yake cewa wannan motoƙin idan ka cika shi zai iya maka tahiyar kilomita 50 ba tare da ya yi décharge ba. Kuma a kowane lokaci kake so za ka iya aiki da wannan moto ba dare ba rana, cikin ruwa, cikin kowane lokaci za ka iya aiki da wannan moto na wannan matashi da ya ƙera a cikin ƙasar Nijar. A haka ne muke ce muku wannan matashi yana buƙatar gudunmuwar al'umma, yana buƙatar gudunmuwar magabatan CNSP domin ganin ya samu ci gaba, domin ganin ya tsaya ya tallafa ma ƙasar Nijar da irin wa'innan baiwar da Allah ya mishi. Kamar yadda kuka sani, matasa da dama suna da baiwa a cikin ƙasar Nijar. Rashin samun tallafi ne daga hannun gwamnati ko kuma rashin samun tallafi daga hannun masu hannu da shuni shi ne yake daƙushe baiwarsu har ba su iya fiddo ta a duniya har a gani. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ma idan kana bibiyar wannan channel tamu mai albarka ta Nijar Labari TV, mun sha kawo muku irin waɗannan matasa masu basira a cikin ƙasar Nijar. Idan ka shiga wannan channel ɗin tamu ka duba, za ka ga a kwanakin baya mun kawo muku wani matashi wanda shi kuma Allah ya ba shi baiwar ƙera wani abu wanda za a iya cewa zai iya taimaka ma mutanenmu na ƙauye wajen fannin noma da kiwo. Zai sauƙaƙa, inda ya ƙera wata na'ura wadda za ta sauƙaƙa ma mutane wajen noma. Akwai mutane da dama masu baiwa, akwai yara da dama masu baiwa a cikin ƙasar Nijar wanda idan suka samu tallafin magabata za su iya ƙera abubuwa da dama masu amfani a cikin ƙasar Nijar. Yau dai ga shi bayan jajircewar shi da irin aikin da ya yi, ya ce da ya soma shawarar ƙera wannan moto mai aiki da batiri a cikin ƙasar Nijar, abokan shi da dama suka so su sare mai gwiwa, inda suke cewa abun nan ba zai yi aiki a cikin ƙasar Nijar ba. Amma ga shi yau ya ce yana mai farin cikin sanar da 'yan uwa ya ƙera wannan moto mai aiki da wutar lantarki. Idan kuma zai samu gudunmuwa zai iya ƙera irin waɗannan motuna da dama a cikin ƙasar Nijar har wasu ƙasashe su zo suna buƙatar su domin su saya. Kana ganin moton nashi, idan ka gan shi tubarkalla, moto ne gwanin kyau wanda ko kai za ka so hawan wannan motokin. Ya ƙera shi irin yadda ake buƙatar motuna na zamani. Don haka muna son ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Shin ya kuke ganin wannan matashi idan aka tattara irinsu da dama a cikin ƙasar Nijar? Don domin ƙasar Nijar suna da mutane da dama masu baiwa a cikin faɗin duniya. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya ma wani labari da yake fitowa. Wannan energy da kuke gani ɗan ƙasar Nijar ne ya fara ƙera shi a duniya har ya kai ga a yanzu duniyan nan ana aiki da energy a kowace duniya. Don haka muna da matasa da dama masu baiwa a cikin ƙasar Nijar. Rashin tallafin magabata ne kawai. Don haka ku mana sharing ɗin wannan bidiyon har ya kai ga magabatanmu domin ganin a riƙa zaƙulo irin waɗannan matasa masu baiwa domin a gani an tallafa musu, domin a gani ƙasar Nijar ta ci gaba. Kada ku manta ƙasar Nijar Duk wata dukiya da ake ƙere-ƙere da ita, duk wani arziki da ake ƙere-ƙere da shi, muna da shi a ƙasar Nijar. Muna da charbon idan batiri za a yi, muna da uranium idan duk wata na'ura za a haɗa. Kamar yadda kuka sani, duk wata na'ura ta duniya ana haɗa ta ne da uranium. To muna da uranium a cikin ƙasar Nijar, muna da petrol a cikin ƙasar Nijar, muna da zinare a cikin ƙasar Nijar. Duk wani abu da kuka san ƙasashen duniya suna amfani da shi, suna ƙere-ƙeren shi, muna da shi a cikin ƙasar Nijar. To me zai sa ba za mu tai ba mu nemo yara masu hankali, masu ilimi, wanda za su iya ƙera abubuwan da duniya za ta alfahari da ƙasar Nijar wajen ƙere-ƙere? Idan dai yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Sannan kuma ka gaya mana ra'ayinka a comment section. Shin ya kake ganin wannan matashi idan aka zaƙulo matasa masu basira irin shi, idan aka zaƙulo matasa a cikin ƙasar Nijar? Kar da ku manta, a kwanan nan ma akwai wasu matasa da suka fita ƙasar Nijar domin su tai su wakilci ƙasar Nijar wajen wani taro da ake yi a ƙasar Amurka na matasa yara ƙanana masu basirar ƙirƙirar wani abu. Su ma wannan matasa sun ƙirƙiri wani robo ne wanda yana da matuƙar amfani. A yanzu haka ma sai in ce muku matasan suna can wajen gudanar da wannan competition ɗin. Amma ku biyo mu a wannan channel ɗin tamu, insha Allah za mu riƙa kawo muku duk wani abu da ya shafi ci gaban ƙasar Nijar. Domin samun labarin wannan channel tamu, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo. Kar ka manta ka ma ɗan uwanka sharing domin shi ma ya samu labari.